Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana. Malam, na kasance mai yawan kallon mata, hakan har ya kai ni ga yin inzali. Ko da yaushe sai hankali na ya tashi in tuna girman laifin, amma na kasa denawa. Sai da Allah ya sa wani abun alkhairi ya same ni, jin daɗin hakan na ɗau alkawarin ba zan sake ba. Na ɗau lokaci mai tsawo ban yi ba saboda alkawarin da na yi wa Allah, amma kwatsam shaiɗan ya ci gaba, ya ci galaba a kaina, na sake yi har sau biyu. Malam, hankali na ya kasa kwanciya saboda karya alkawarin da na yi wa Allah. Shin malam, Allah zai yafe mini? Allah zai yafe maka mana. Dama ai ba ma kamata ka ɗau alkawari akan abin da ka san ba za ka iya jurewa ba. Kai dai ka istighfari, ka tuba, kai nadama, kuma ka ɗauka canza hanyar rayuwa. Kuma ina ga gaskiya kamata ka yi aure. Kai ma matsala ka irin ta wancan ne. Ka gani? Barin ku a cikin al'umma ba auren na akwai matsala wallahi. Ko karo karo ne ya kamata a dinga wa mutane ana aurar da su. Saboda ka san musifar da mara aure yake shiga ba. Musamman ya kai lokacin auren bai ba. Yanzu zamanin nan musifar ta yawa. Mata kusan abin da suke sha'awa irin su ci kwalliya su fito a kalle su. Kana kallon fa wani program fa za ka buɗe ba kana kallo na addini, Allah sai kaga an jeho hoton mace. An jeho talla hoton mace. Qur'ani ba kake karanta ba wata ran kai subscribe kana karanta Qur'ani, amma sai a jeho maka talla da mace tsirara. To ina ga kuma wanda tashi yayi ya tafi gurin. Kaga yanzu ai tunda akan hanya kake zama, sai ka koma cikin masallaci ka runguma alqur'ani, kuma kai ƙoƙari kai aure, kuma kai abin da zaka iya wajen rinsa idanka. Amma ba za a ce Allah ba zai maka gafara ba, mutukar ka tuba ka gyara kuma ba shirka kake yi ba, da za a ce ba za a maka gafara ba karan maka. Ai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi. Sai dai ka ci gaba da nadama da aiki mai kyau da kuma kiyayewa. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya, shirye da mu. Assalamu alaikum.